To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mu shigo zagaye na ƙarshe da za mu tattauna tare da bakon mu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkamu da Umar.
To barka da Faiza. To a yanzu haka a zagaye na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, mun karɓi bakuncin Honorable Hamisu A. Faru, wanda yake dan majalisa, dan takarar majalisar dokoki ne a jihar Zamfara, wanda yake hankoron wato wakiltan yankin wato Bukuyum ta Kudu a wato wannan jiha ta Zamfara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wanda wato ake shirin a kaɗa waɗannan ƙuri'u na gwamna da na wato majalisun dokoki a watan 3 da ke tafi na wannan shekara. Honorable Hamisu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umar.
Barka da shigowa.
Barka ka da Hajiya.
To kafin mu fara da komai, ya kamata mu tambaye ka yaya zaman lafiya da tsaro a jihar Zamfara?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhaji Umar, na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda ka bani dama amfani da wannan lokaci na domin in zo in yi bayani a bisa ga wasu abubuwan da suke faruwa a jihar mu ta Zamfara a wannan lokaci, musamman ma a ɓangaren da ya shafi tsaro da kuma ilimi, musamman na boko. So hakikanin gaskiya, Alhaji Umar, jihar Zamfara muna cikin wani ƙalubale wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ni dai na zo daga ƙauye, daga Bukkuyum Local Government, cikin garin Nasarawa Burkullu. Yana faɗa maka yanzu halin da muke ciki yanzu a wannan yankin wanda ake kira yankin Gwashi, inda waɗannan 'yan ta'addan suka yi sansani. A sati 2 da ya wuce ko 3, akwai wani kwamanda na soja wanda ke a Gwashi. Babu shakka wannan mutumin Ibo ne, amma shi na aiki. Wallahi wajen wannan barayin, manyan barayi, yakan maje ko cikin dare in yi shiga musu mame zai kashe kamar mutum 50, 30, haɗari. Wallahi Umar.
To wani zai yi mamakin yawan barayin na har su nawa ne a wannan yanki na Zamfara ne, sai ka ji ana ta kashe su kullum.
To hakikanin gaskiya, Alhaji Umar, Barayin nan ba su da adadi, saboda daba daba suke da ita.
Ba su ƙarewa.
Kowane daba zaka ji an ce Kacallawa ne, akwai Dogo Gudale, akwai Shadari, akwai Alhaji Bello.
Turji?
No, ba Turji ba.
Oh, banda ma Turji.
Alhaji Bello, eh. Turji a yana yankin Shinkafi ne. So wannan Shadari shi yake damun mu yankin mu, saboda shi in zo zai kashe, zai ɗauki bisa shi, zai ɗauki mutane. To wannan sojan da aka kashe- Zai ɗau shanu.
Zai ɗau shanu kenan. Ka san ba kowa ya san.
Bisa shi su ne shanu ai.
Eh, na'am.
To wannan sojan da aka kashe, ina tunanin kamar an ga ƙwazon shi ya yawa.
Shi mai shiga wurin su kenan.
Dajin, Captain ne,
Dan sanda ne?
Inyamuri da
soja
Oh, soja ne.
kace ko?
Captain ne kuma Ibo.
Na'am.
Wallahi kawai sai aka zo aka ba mu wani bakin labari cewa wai A motan da suke yaƙi, wannan a motan ɗin, wai wani mafol cikin team ɗin shi, don joint venture ne, joint task force ne aka yi, wai mistakenly ya je ya gyara bindiga sai halbe shi ya mutu a lahira.
An masa sauyi. Aka harbe wannan captain?
Captain, yes.
Inna
Wai mistakenly aka halbe shi, kamar setup. Ana halbe shi, ba a yi sati ɗaya ba sai suka zo sun ka dawo, barayin suka ta kashe mutane.
Subhanallah.
Yanzu nake baka labari, ba a yi sati ɗaya ba yanzu wasu mutanen ƙauyen suka faɗa mana cewa wallahi jirgi ya sauka da barayi, an sauke sababbi su wanda suka zo yanzu.
Jirgi?
Jirgi ke saukar da su ai.
Wai wannan, Honorable Hamisu, ba zargi ake ba, idan jirgi zai sauke waɗannan barayin,
Majiya mai ƙarfi.
Wake kawo su ne?
To Alhaji Umar, abin da ke ma abin da abin mamaki, Alhaji Umar, wannan jirgin, ni da ma na so wannan tambaya, shin tana iya yiwuwa wani jirgi ya zo daga ƙasar waje ya shigo sararin samaniyar ka baka da masaniya?
Jirgin kuma na waye?
Ko kuma su NiMet ba su kula da wannan ɓangaren, a ce jirgi zai sauko kamar daga ƙasar waje ko Nijar ko wata ƙasa ya sauka ya landa cikin dajin ka, kai baka sani ba a matsayin ka na shugaban ƙasa ko jami'an tsaro?
Ɗaya kenan.
Abin mamaki kenan, saboda wannan jirgi fa ana ganin shi. Ana ganin shi fa, kuma duk lokacin da zo zai ajiye musu makamai AK-47 sababbi, Waɗanda suke saya 900,000, 850,000. In ka zo ka saya sabuwa, sai a ɗauko tsohon ka ba su, su koma da ita. Sannan yanzu da ke faɗa maka, akwai wani ƙauye da ake shiga junction ɗin garinmu, ana ce mashi Gurusu. Da Gurusu zuwa Anka Local Government, kuna jin Anka, bai wuce tafiya minti 15 ba. Amma yanzu yau sama da kwana 8, sahiyar duniya sai sun tare ƙarfe 5 na yamma, ƙarfe 6 suna kwashe mutane, mota biyu, mota huɗu. Abin takaici ma, ranar Sunday, ran Sunday radda gwamna ya je campaign, ya je campaign ya dawo fa, cikin convoy din gwamna aka sace mutum mota huɗu, dukan mutane aka kwashe aka yi daji da su. Sannan dan majalisar jiha, sabin current wannan yanzu, dan garin Jangebe na aka je har cikin garin su aka ɗauke mata ta da iyali ne a dajin, ta haihu shekaran jiya.
Subhanallah.
To, suna can ma kenan.
Suna can har yanzu, yana jiran gwamna ya ba da kuɗi su koshi ba su kosu ba yanzu. Abin takaici, Alaji. Sannan abin da muke kalubalanta wannan lura, Haji Umar, shin Haji Umar, bai yiwuwa a ce dan ta'adda zai shigo ya ta'addanci, waɗannan burtula na Fillani da suke bi da shanu suna wucewa. Muna da burtali daga garin Gumi zuwa wani junction na Mayanci hanyar Maru, ya kai burtali akalla 12 ko 13. Shin me zai hana mutanen nan an ji sun tsallako ƙarfe 5 na yamma, sun je cikin dare sun kwaso mutane ko dukiya, dabbobi, shanu, amma ba za a tare su a anshe waɗannan shanun ba? Haka za su ta yi, kullum suke fita, kullum suke dawo, kuma su shiga lafiya lau tsallake.
Tsawon lokaci.
Tsawon lokaci, Alhaji Umar. Wannan abu na tamar da hankali, Alhaji Umar, saboda an kare mu gaba ɗaya. Zamfara State gaba ɗaya, na faɗa maka yanzu, duk mutumin da yake noma buhun dawa 10 ko 20, an waye gari wurin an so mutanen da ake kamawa yawa, ko dan uwanka ko mahaifinka ko dan ɗanka ko ƙaninka ko matarka, ka kwashe komai, ka sai da filinka, ka sai da dawa, ka sai da geronka, ka je ka an so shi, baka da komai.
To yanzu ina batun sulhu da ake kullawa tsakanin su 'yan ta'addan nan da shi gwamna Matawalle, ko batun amfani da ƙarfi ne? Ni ban san inda aka kwana ba. Sulhun ake yi? Me gwamnati take yi akan wannan abin nan? Sulhu ne ko amfani da ƙarfin soja?
To Alhaji Umar, ana sulhu haka? Ai duk lokacin da aka zo aka ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, to sulhu ba zai yiwu ba sai sun kawo dukkanin makamansu sun ajiye. Amma na yi sulhu da kai, abun da kake so ka kashe da shi ka ajiye shi, ina sulhu? Idan ka ji gwamnatin Zamfara ta ce ta yi sulhu, to sai idan ta ji labarin barayin nan sojoji sun je su atake ɗinsu sun kashe su da yawa, sai a zo daga baya a ce a zo a kira sulhu, saboda mi ba a da buƙata abin ya kare.
Haka kuke zargi?
Haka ne, ba a buƙata abin ya kare. Waye fi ƙarfin gwamnati? Lokacin da kuma gwamna Yari zai tafi mulki, mulkin shi ya zo ƙarshe a Jumar, ya zo ya kira 'yan sa kai vigilantes, ya kira jami'an tsaro, sojoji da MOPOL, ya ce ya ba su so time a kai ƙarshen lalurar nan. Wallahi Haji Umar, ana gadga zaɓen 2019, mutanen nan saura kaɗan a gama da su gaba ɗaya. Ya kashe su sosai.
Sai aka samu sauyin gwamnati.
Aka samu sauyin gwamnati. Da aka samu sauyin gwamnati, a mai girma gwamna Matawalle ya zo, tashin farko sulhun da ya yi, ya sulhu mai kyau.
A karon farko.
A karon farko. Sai da muka yi wajen wata 2 zuwa 3 babu inda muka ji ayyukan atakin. Amma illar da an ka samu, inda mai girma gwamnati samu matsala ko kuskure, don bai wuce kuskure ba domin matsayin shi da adam, da ya je duka prisons sai ya ce duk wani dan ta'addar da aka kama tsohon gwamnati a sake shi.
To, shi ya ɗauka sulhun gaske ne.
Sulhun gaske ne. Sai suka yaudare shi. Bayan ya sako su, sai suka zo suka wandon dama suka sake sau makamai suka kama kashe mutane. To kaka ta yaya za ka dibi wannan sulhu? A farko an yi nasara, amma daga baya ba a yi nasara ba, ko ba gaskiya ba? To zuwa haka ya kamata mai girma gwamna ya ƙara dagewa. Wayan ga mutane da ake kashe fa, al'ummar jihar Zamfara, mata da maza, Allah ya ba shi amana ne nasu, kuma ya sani Allah zai tambaye shi ya gudanar da mulkinsa. Idan shi ne yau, ba shi ne gobe ba.
Yanzu Honorable, watakila ka yi maganar gurɓacewar ilimi da tsaro, wanda kuma har ma da kasuwanci da noma, tunda in ana maganar zama lafiya, rashin zama lafiya ai ya haddasa komai. Da kana cikin wannan jam'iyya ta APC, ya aka yi ka samu kanka a PDP, gashi har ma kana takara?
Kamun ludayin ne ko menene ya haddasa haka?
Eto, Haji Umar, hakika na gaskiya ban taɓa APC ba.
Baka taɓa yin APC ba?
Ban taɓa APC ba.
To.
Tun 19 PDP nake yi.
To.
Amma da muka zo 2011, ƙasa na CPC a Abuja.
Eh, ka yi CPC lalle.
Ina ofis ɗin Buba Galadima da su Salihu Mustapha.
To ai nan na ɗauka APC.
To, Matawalle da ya zo, ina Lagos, kanin shi Santa Abubakar Sikido ya neme ni in zo mai tafiya mai girma gwamna Matawalle, dan takarmu na gwamna. Na zo na bi shi, dama cikin PDP nake. To, da aka zo sai muka ga abubuwan da ake yi ba daidai ba.
Dama tukun farko baka shiga haɗakar APC ba?
Ban shiga ba.
Oh, to, na.
Ya dai shi Matawalle muna PDP da shi. Ba zan manta ba, wanda cijo a Kaduna ana kira shi Alhaji Dan Fulani Mai Doya, yana cikin elders na Zamfara ko masu arzikin Zamfara, dan kasuwa ne. Yake faɗa min Matawalle zai shekara 2 a cikin PDP. To, a lokacin fa.
To, sannan ya fice.
Shekara 2 a cikin APC zai da ƙarshe. Sai ga sha tabbata.
To.
To, ni kuma abun da ya hana ni in bi shi APC, saboda na san akwai kurakurai cikin gwamnatin. Duk da kake da farin jini, in ka tsaya tare da shi, ya farin jini ka zai doshe.
To, shi Matawalle.
Shi Matawalle, saboda mun samu matsaloli ɓangare da yawa jihar Zamfara, Alhaji Umar. Ko ba gaskiya ba? Yanzu imagine, Alhaji Umar, wanda kake shugaba na al'umma da wayanda suke jam'iyyarka da yan adawa, Alhaji Umar, duka shugabancin su Allah ya baka. Sannan ya zuwa Matawalle ƙuri'a. Da wannan ƙuri'a kotu ta nullifying ɗin zaɓen former gwamna Yari. Tabba PDP da mu jefa mashi ƙuri'a ba zai zama gwamna ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Amma yanzu ana attacking ɗinmu mu yan adawa a jihar Zamfara. An kama former minister ya kira.
Amma an sake shi.
An sake shi. Na ma je gurin shi jiya a nan Abuja. An sake kira. An kama Captain Mai Riga Mafara, shi ma an sake shi daga baya. Sannan yanzu an kama, amma su bandits ne, kan ɗan Doto suka kama shi. To, misali yanzu, Alhaji Umar, shin wannan muna mulkin soja ne ko demokradiyya? An ce a bari kowa ya zaɓi ra'ayin shi. In kayi mai kyau, mi annajin tsoro yan adawa? Saman mulki kake, ko ba ka ba? Wannan mutumin, Dr. Dauda Lawal Dare, kowa ya san Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne kafin ya samu mulkin nan a yanzu, abubuwan da ke wa mutane Takarar nan, ai abin ba a ma kestawa.
Ya samu takara.
Sannan Dauda Lawal Dare, lokacin da muna PDP farko, shekara 2 da ya wuce kafin ya shigo jam'iyyar PDP, yana APC, mai ta roƙon Allah, Allah shi kama shi cikin PDP. Saboda in muka same shi arziki.
To, kuma sai Allah ya ansa.
Sai Allah ya ansa addu'a, sai kawo shi. Don mi? Shi kaɗai kai faɗa da gwamnati. Mutum ne wanda yake yana da al'umma kuma ana son shi, shi da alheri, bai da keta, an san shi gida da ƙasashen waje. Kuma tsarukan da Daura yake son yayi, yana da kamar irin ƙungiyoyin NGOs ko kuma ƙasashen waje da sauransu, yana so ya kawo su Zamfara a tadda kamfuna irin na auduga da na masaka da sauransu. Kuma ya yi mana rantsuwa da Allah, idan allocation na Zamfara zai kare, Alhaji Umar, a wurin ɓangaren security zai ƙoƙari tabbatar da dukkan talakawa sun koma gidansu.
Amma Honorable Hamisu, anya ka da gwamna Matawalle ba tare aradu da ka bane a Zamfara a yanzu, idan aka yi la'akari da manyan jigogin 'yan siyasa na jihar Zamfara duk suna tare da shi? Za ku iya wannan yaƙi?
Duba da a matsayinka na musulmi, Haji Umar, ni ma matsayin na musulmi da ita Jafa ya za musulmi, ai kamar kana son ka karyata qul Allahumma malikal mulk ne.
To, shi ke ba da.
Allah shi ke ba da mulki. Sannan kar ka manta wurin yaƙin Badar ne ko Uhud, inda aka ce Qur'ani ke magana akan
Galabar qalilatun Fi'atun kasiratin.
galabati kasiratin. Ƙaramar al'umma ko tana rinjayat
mafi yawa.
Mafi yawa, amma da izinin Allah. Ai mu abun da ma muka tunani, Allah ya zai ikon shi ne saukar da aya ta biyu a Zamfara bayan wacce 2019, a yanzu zai saukar da aya. Ya haɗa su Tsofaffin gwamnoni gaba ɗaya, domin suna yin abu ne ba don talakawa ba, suna yi kansu ne, biyan bukatunsu da mukamansu da 'ya'yansu, ko ba haka ba?
To, wace irin aya?
Don haka mulkin kada Matawalle a jihar Zamfara a yanzu, alƙiblar siyasar Zamfara, talakawa Daura suke yi.
Kuma PDP suke yi. Don me? Sun gano wannan gwamnatin babu abun da za ta yi.
Su talakawa.
Wallahi sun gano. Don ka ce ka nuna aikin da Matawalle ya yi, abu ɗaya ko biyu cikin Zamfara, an baka aiki. Ƙara a bani biɗan miliyan 500 ko biliyan 1.
A cikin shekara hudun nan?
A cikin shekara 3 da rabi babu. Sharuɗa uku ne, Haji Umar, a siyasa. Duk ɗan siyasar da ka ga bai cika wa'yan ga uku ba, to yana da waya ci zaɓe.
To me ne?
Na farko, Haji Umar, ko ka kasance ka tallafa ma ma'aikata irin wurin biyan haƙoƙansu, ƙarin albashi, pension and gratuity ɗinsu da sauransu. Na biyu, ko kuma ka yi aiki, tituna, ruwan sha, kamar da kuma gwamna Yari. Babu wani guri a Zamfara wanda an ce sola ɗaya wadda gwamna ya yi, mai girma gwamna.
Babu.
Ko titi kilomita 10, wallahi ni ba san shi ba.
Sola ɗaya fa kace.
Wallahi ba san shi ba. Na uku.
To me yake yi ne shi tun hawansa?
Me yake fa? Yana nan ta sulhu da yan barayi. Sulhu yake da barayi.
Kawai.
A to me yayi aikin shi? Sulhu sai wanka.
Sai wanka.
Ya sa mai riguna yana nuna wa duniya kana gwamna, me kake da wanka? Wani wanka? Ka wuce wanka ai. Maganar riga ba naka ba ne.
To a musamman halin da Zamfara
A wallahi ba naka ba ne ba. Yanzu ana attacking bandit kullum, ana attacking. Kadiba nan wani ƙauyen Kwatarkwashi, sun kashe mutane babu adadi satin da ya wuce. Babu adadi.
To me ya ci na uku?
Na uku shine 'yan siyasa waɗanda suka wahala da kaiya sun ƙunshi uwayen gida. Kamar duk local government akwai 'yan siyasa waɗanda suke su suke delivering na local government. Kamar local government ɗin Gumi akwai irin su Alhaji Salo Mai Buhu Gumi, su Alhaji Bargaja, duk irin su bai tare da su ba.
Su wane ne?
Manyan 'yan siyasa ne.
masa wahala Ok, to.
Manyan 'yan siyasa ne. Sannan sai irin su political talk, 'yan siyasa kamar 'yan daba wanda aka wanda suwa wanda za su riƙa dan ba su kuɗaɗe lokaci lokaci, social media da sauransu, bai tare da su. Duk wanda bai da wani abu guda uku, Alhaji Umar, ba zai ci zaɓe ba. Ka kyautata ma talakawanka, talaka shi ke jin ƙuri'a. Sannan 2019 ya sani gwamna Yari yana da jama'a kuma ya aiki, amma a haka an ka rurutsa aka ba PDP ta zama na biyu. Balle yanzu mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, duk abun da ake wa Najeriya ya yi mata akan wannan BVAS din, saboda babu wani wai ballot paper na ɗauka ko a ɗauko result daga ƙauye a tare a ce a buge, kana jefawa ya zo INEC.
To an wuce wannan.
To wannan shine hope ɗinmu na ƙarshe wanda muka Buhari addu'a. In ka kwanta don kai magudin zaɓe, to ka tashi zaune.
To Honorable Hamzari, ba gudu ba, a yanzu haka akwai kotun da ta a wato soke wannan takara ta shi Dauda Lawal Dare, wanda har kawo yanzu ina jin ba a samu an ɗaukaka, kun ɗaukaka ƙara amma ba mu ji.
An yi a Ran Friday ma za a shiga insha Allah.
To wannan ba ƙalubale ba ne?
Ito ka san duk abin da za ka nema a duniya sai ka samu jarabawa. Kamar yanzu ne a nan cikin babban birnin tarayya Abuja, sai a ce, "Haji Umar, don Allah ana son ka je Mina. Idan ka je Mina akwai wani lada ko tsoka mai girma, amma kai hattara, akwai zaki a hanya, akwai damisa, akwai kaya, akwai kusa, akwai minne." To kaga kafin ka isa Mina dole waɗannan abubuwan sai ka sanya za ka tunkare su. To idan ka daure ka juye Ka son isa lafiya.
In dai kana son ka isa lafiya.
In ka daure ka juye, za ka tsallake zaki, damisa, kura, haka isa Mina, sai ka karɓi wannan ladan ka dawo. To wannan jaraba da Allah da za ta Zamfara akan shari'a daga Allah ne, ba abun da zai zo ma cikin sauƙi. Domin ba zan manta ba, primary election da aka yi na farko an cika sharuɗa, duk abun da baka tunani an cika shi. To amma shi kasan ɗan adam, shi Injiniya Ibrahim Shuba kawai da su Sultan Hafiz suna ganin abu ba daidai ba. Al'ummar Zamfara Dauda suke yi, Dauda suke yi.
Suka tafi kotu.
Dan kuskuren da an ka samu lokacin da aka yi wannan zaɓen, su na tare da mai girma a ɗan takarar gwamna Dauda Lawal Dare, ya kamata a ce su ba shi shawara a je a nemi mutanen nan a roƙe su Don a wuce gurin, sai aka nuna cewa ai ba kowa ba ne ba, ba sai komi ba. To ba za ka daina adam ba ka ce ba zai komi ba. To gashi wannan abun ya haifar da delaying a activities na Zamfara.
Tsaiko.
Da yanzu mai nisa, da yanzu ma ta nuna ma an shiga gwamnati. Amma duk da haka nan mun ɗauki shi matsayin jarabawa, kuma za mu ci ta insha Allah. Tun da yanzu kaga ran Friday muna tsammani da izinin Allah za a tabbatar Dauda. Idan ka tabbatar Dauda, za ka gane waye Dauda, kuma sannan wace ce jam'iyyar PDP a jihar Zamfara a yanzu. Za ku ga ina ne alƙibla, ina mutane suka dosa. A yanka ji an ce wai za a maka magudi, to yan al'ummar da kake da su ba su da yawa. Idan kana da supporters wa'inda su mawuce hankali, ai ba za a maka magudi ba, kuma magudi ma ya wuce, babu shi yanzu.
A mazaɓarka na tabbata za ka haɗu da shi wannan ɗan majalisa da ke kan a majalisa da yake cikin gwamnati a yanzu. Ta ina ka shirya wa taɗe kafafunsa?
Alhaji Umar, kamar yadda faɗa maka, siyasa kamar ma daga grassroots ta mazaɓa, polling unit, tana nata limit. Wanda yake kan kujera jikana yaka ne, kotu ta bashi. Bai ma sa abin da cin zaɓe ba.
To, ba zaɓe ya ci ba.
Ba zaɓe ce ba, kotu ta bashi. Sannan mutumin da yake kan kujera yanzu a ƙauyen shi na mazaɓa a Dabka, ina tabbata ma tun sallar layya so guda je gida.
Kusan shekara guda.
Rabin shekara, ya fi rabin shekara ko?
Ya ɗan fi rabin shekara.
To wanda yake wakiltar mutane, ka je Gusau kai kwancin ka, shin Gusau kake mulki ko ƙauye?
To ai saboda rashin tsaro.
Duk mutumin da, Alhaji Umar, rashin tsaro, a to ba su gwamnati ba su kamar su magance tsaro. Ai dan majalisar jiha shi ke doka na jiha, yadda za a supporting din gwamna su kawo doka su cilasta ma gwamna ko bai da ra'ayi, sai ai doka a kashe mutanen nan ko a magance matsalar tsaro. Amma duk mutumin da ya zo yanzu a Bukkuyum South, yana da mazaɓa guda biyar: Kyaram Ward, Adabka Ward, Gwashe Ward, Nasarawa Burkulu Ward, Yashi Ward. Duk wanda ya gwada min ko aiki ko alheri na ₦50,000 wanda an ka ce gashi dan majalisar na yawa wani.
To, 50,000 fa.
50,000.
To.
Wanda an ka ce gashi yawa wani, ni dai in sani da kaina, ya zo ya faɗa min, zan je takarta.
Za ka janye?
Zan janye.
In waɗannan
In wani ya faɗa min ga wani aiki ne na 50,000.
Kenan babu.
Babu. To ana shugabanci haka? Ni fa takarar na Haji Umar fa ba ni ne ba fa, al'umma suka ga na dace suka ce in zo in nema, kuma na zo nake nema a yanzu, kuma suna supporting ɗina ba tare da ko sisi ba, ba na ba kuwa kuɗi, amma suka haɗa kuɗi su bani in je in yi poster, suka haɗa kuɗi su bani in kai ziyara, suka haɗa kuɗi su bani in je ƙauyukan da suke fama da tashi hankali, ɗauki mashina haya da mutane na mu je mu musu jaje.
Kana shiga ƙauyukan?
Ina shiga ƙauyuka, ina ka tsallake magulbi. Jiya ina nan Abuja, amma min waya, akwai wani ƙauye da ake ce ma Dangazau, rumfa ɗaya gari su cikin mazaɓata ce a cikin Yashawat. Suka faɗa min suna da an shiga barayi, bayan na zo sun shiga sun ɗauki mutum takwas, ma ba su kashe kowa ba. Don haka don Allah idan dawo ko da ran Friday mu je musu jaje. Na ce to ina Abuja, amma idan na dawo zan ɗauki mashina insha Allah sai mu tafi mu musu jaje mu duba su. To irin wannan mutanen ƙauye suke so, ba sai ka ba su kuɗi.
Amma wani irin ƙwarin gwiwa ne kake samu wajen shiga waɗannan dazuka da ake kama mutane? Kuna tafiya da 'yan sanda ne ko?
To ni da gaskiya ban shiga da kowa, amma ina roƙon Allah. Addu'a'u sayful mu'minun. Addu'a ce ta kai mumini, kuma duk wanda yake da gaskiya kada ji tsoron komai sai Allah. Allah zai kare.
Kuma za ka ci gaba da shiga ƙauyuka?
Zan shiga da shiga sosai ko, a can nake ma zaune ai.
Ba Gusau kake ba?
Tun Wallahi tun da na ci primary election mu huɗu muka karya, na kada mutum uku. Ban taba zuwa ni yi kwana 5 wani guri ba sai na zo Abuja. Yanzu ya kwana na 3 Abuja, ban taba yi ba.
Kana ƙauye?
Ina ƙauye zaune, saboda matsalar su matsalar da ce. Ai ta complain in doke iyali na ko ni kana in dawo Gusau ko Sokoto.
Na ce to in na ɗauki iyali na ko Sokoto, su ƴan uwa na fa da makwabta da masoya na da ba su.
Shakka.
Amma duk bala'in da ci su ci ni. Waye gaya maka yana tsoron mutuwa ne? Duk wanda ke so ya kashe ni zo kashe ni, ko kuma ya zo ya kama ni zo ya kama ni. In ka kama ni ka kashe ni, na shahada. In this critical condition, wanda ma ya kashe ka taimaka maka.
To ya ma taimaka Ya ɗauke ma.
Ya taimake ka. Ya ɗauke maka nauyi.
Na'am.
Da yawa ya ɗauke maka nauyi ai.
Amma gara kana da rai ai ka wakilce su a majalisa, a yi dokokin da za su gyara jihar Zamfara.
In ina yi ne don Allah, ko na tafi zai kawo wanda fi ni. Kuma Allah shi na yi shi baya kuma da sauran shan ruwa kuma za ku gani.
In kuma da sauran shan ruwa za ka
In Allah ya ban mulki zan dawo nan in faɗa muku abubuwan da nake yi. Don kasa ɗan majalisar jiha abinda aiki ne ɗauki bukatun talakawa ya kai su wurin gwamna. Ba allocation gare shi ba. Amma abu ya faru ran kaɗai yau ka je ƙauye kaza an kashe mutum kaza, idan ka dame shi da kanshi da kanshi dole zai ci a je ɗauki mataki. Ya san kasa abin da ake yi. Ko ba haka ba? Ba ba kuɗi ko wani allowances naka ko wani abu ka je baka Sokoto baka Kaduna wai ka ci memba. Memban waye? Waɗanda suka zaɓe ka, ka zo ka ba su a ƙauye, ka zo ka kuma bariki, za ka dawo bayan shekara 3.
To a cikin mintocin da suka rage mana, Muna da minti 3 yawa.
Muna da mintuna 3.
To kana maganar za a shiga kotu ranar Juma'a, kuma kuna da kamar yaƙini za a iya tabbatar muku da wannan takara. Idan an tabbatar da Dauda Lawal Dare, wani irin ƙwarin gwiwa kake jin cewa jam'iyyar PDP ta ƙara samu wajen tunkarar waɗannan zaɓuka a taƙaice?
To Alhaji Umar, alhamdulillahi, idan Allah ya cika mana burin mu, ya tabbatar da masoyan mu, ɗan takarar mu mai mutunci, mai karamci, mai albarka, mai daraja a idanun mutanen jihar Zamfara.
To.
Ni dai na yi alƙawari da Allah tabbatar da shirin jama'a zan yanke rago na 100,000 in yi walima.
To.
Saboda ina samun matsi daga mutane na masu zuwa gida su cin mini, waɗanda suke bugo min waya daga can karkara sosai. Me ake ciki ga shari'a? Kamar shi ne cin zaɓen mu na farko.
Nan Abuja za ka yi walimar ko Gusau ko
A can ƙauye na zan yi walima. Kuma za ka ga za a yi buki. Kuma za ka ga za mu tarbi Dauda da kasancewa guguwa ta taso hadari. Alhaji Umar, sannan ƙwarin gwiwa duk bai fi yanzu APC tana campaign, duk in ta je ta campaign, ko a ce ba ma yi, ko kuma ka ji ana cewa ƙarya ne, ko kuma su wuce a wanke titi. Ai wannan ba
ba a jifa, ba a jifan su.
A'a, ba ka jifa dan adam, ba na goyon bayan jifa. It's an insult. Don in ka ci a jefe wani, za a jefe ka wata rana kai ma yi.
Amma dai akan ce musu ba a yi.
Ba ma so ba a yi, ko kuma a ce barayin shanu. Ko kuma a wuce a ɗauko ruwa a ta banka ma titi da ana wankewa. Kaga alamu ne na nasarar mu. Ko ba ka ba? Dole ba kuɗi ki ba kowa ba yi. Ko ba ka ba? Ille dai abin da ake so ga ɗan takarar mu, idan Allah tabbatar mana da shi ya mai mashi fatan alkhairi duk inda zai shiga, Allah shi kare mana shi da magoya bayansa da mu kanmu, mu je lafiya mu dawo lafiya. Saboda mun dogara ga Allah, duk abin da same ka Allah ne. In akwai ma wata da suke yi ko su hana rallying campaign ko kuma a haɗa kai da wasu bandit, Allah shi na kallo. Kuma ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya taimaka ma jihar Zamfara, ya ƙara magana da security agencies a hana gwamnati yunkurinta na musgunawa 'yan adawa jihar Zamfara, musamman a yi magana commissioner of police, DSS, civil defense da sauran agencies na security, saboda shine adalci a ba kowa ya zaɓi abin da yake so. Rashin ba da dama talakawa su yi zaɓe na gari shi ke kawo mana bala'ukan da muke ciki, saboda ba dama zaɓen ta haramta ci hanyar shi.
To masha Allah, Honorable Hamisu ya faru guda godiya da wannan lokaci da ka bamu, sai kuma alkawarin da kai idan an samu nasara ɗin kila ka dawo ka sake bayyana wa masu kallon mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka gari ya waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Laraba. Sai kuma gobe Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka gari ya waye. Fatan mun ilmantu mun faɗakartu.
Ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Hamisu A Faru, wato ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai adawa, sannan kuma mai wakiltar wanda zai wakilci Bukuyum ta Kudu, wanda ko muka tattauna da shi akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To a madadin wato Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, sai kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku a daidai wannan gaba, muke ban kwana da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu ko ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, masu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai.